Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam, mace tana yafa sadakinta ko kuma sai an bata hannunta ta dawo da shi? To, idan mace tana son ta yafe wa mijinta sadaki, sai ya kawo sadakin. Ba za ta ce na yafe maka kawai a ji a ɗaura aure a ce an yafe ba. Dole a zo da sadaki ko a ambaci sadaki ko a yi shi. Sadaki yakan zo a hali uku. Yakan zo kafin a ɗaura aure, yakan zo a ranar ɗaurin aure, yakan zama bashi bayan ɗaurin aure. Sai zama wanda kike so ki aura bashi da hali. To sai a alkawari a rubuta kin ya aure ki a miliyan 1 misali, amma kuma ba yanzu zai biya ba sai nan da shekara 10. Duk shekara zai ba da 100,000, ko kullum zai baki 1,000 har zuwa shekara. An ɗaura auren ku akan 365,000, akan zai dinga baki dubu ɗaya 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 har tsawon shekara. In ya haka ya gama sadaki, sai a rubuta a sa shaidu. Jama'a, ya aure ta zai bata 365,000, amma ya ce bai da hali yanzu, amma yana sana'a, kullum yana samun 3,000. To zai dinga bata 1,000 a matsayin sadakinta, zai dinga bata 1,000 a matsayin kuɗin abinci. Da haka kullum zai dinga bata 2,000 har nan da shekara. Daga nan sai ya koma 1,000, ya gama biyan sadaki. Shikenan. In ta ce ta yarda, sai a ɗaura. Shi yasa ake cewa naƙadan au ajalan. Ajalan au naƙadan ko? Naƙadan shine a kawo sadaki yanzu. Ajalan kuma shine a sa lokacin da za a bayar. Bashi. To sai yanzu a ƙasashen Larabawa suna wata dabara saboda aure yana yawan mutuwa. Sai suka gano wata matsala a cikin I'lamil Muwaqqi'ina ar-Rabbil ko I'lamil Muwaqqi'in ko A'lamil Muwaqqi'in, da an karanta shi na Ibnu Qayyim, cewa ana yin sadaqun muqaddam da sadaqun mu'akhkhar. Idan mace ba ta so miji ya rabu da ita, tunda can kuɗi yana musu wahalar samu, sai ta ce sadaki na miliyan 10, a ya mun yawa. Ta ce ai ba yanzu zaka bani ba, nan da shekara 20 duk shekara ka ban miliyan 1. Duk ranar da ka sake ni kuma, to ba zan bar gida ba sai ka cika min ragowar sadaki na. To saboda wannan kuɗin da ya riga ya sa hannu kuma alƙali, kuma wannan dama a gaban alƙali yake yi da shaidu. Sai a buga takarda, aje ɗaya a kotu, a bata ɗaya, a bashi ɗaya, aje ɗaya a ma'aikatar shari'a. Cewa tana bin ta aure shi a miliyan 20, za ta dinga karɓar miliyan 1. To ta san kuɗin da aka shekara 20, ko ka sake ta ko kun rabu ko kuma ka ji daɗin zama da ita kun ci gaba da zama dai, aƙalla dai an yi dogon zama kuma an kawo saki kusa nesa nesa. Wata kuma ta ce to gidan da za mu zauna ina tsoro kada sai na haifi ‘ya'ya wata ran ya sake ni ya ce in fita. Rabin gidan shine sadaki na. Ɗakunan da zan zauna to su ne sadaki na. Da ko ya sake ni to ɗakunan su ne sadaki na. To kaga ai mutum sabon ango yadda zai ce ya yadda. Sai a ɗaura aure, sai ta ɓata maka rai, ka ce zo ki fita, ta ce gashi a rubuce na cinye ɗakunan nan, bedroom da falo da banɗaki da kicin ɗin nan iya ɓangare na, wannan dama shine ka bani a matsayin sadaki, so ya zaka ce in fita? Sai dai kai ka fita. Ta ci gida ko? Saboda haka sai ya kawo tukunna, in ya kawo sai ki yafe masa. Ko in ya fara bada wani abu bai cika ragowar ba, kya yafe masa ragowar. Amma malamai sun ce kada a zo a ɗaura aure ba sadaki kwata-kwata, a kawo ɗan wani abu daga ciki. Ko da a miliyan 1 aka yi, to a ce ko 5,000 a fara kawo a karɓa, aƙalla dai a ce an kawo ɗan wani abu. Wai idan mutum ya mutu, shaiɗan yana biyo mutum cikin kabari ko sun rabu tun da nan duniya? To dai biyo shi kabarin dai shine ban sani ba gaskiya. Na sai san mala'iku suna zuwa tambaya kabari, amma zai biyo mutum har kabari gaskiya ba ni da ilimi na bai kai nan ba. Ce mala Allah ya ƙara sutura, mutum ya halatta a yi addu'a cikin sujjada yayin da ake tahiyatul masjid? Eh, duk sallar da kake yi kana iya roƙon Allah cikin sujjada. Fa kimanu an yustajabu lakum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi wa Allah magiya a cikin sujjada, ya fi amsawa a nan. Kai ka tarar da wani yana kuka wai bakin ciki ya dame shi, nace to kuka wa kake kuka? Kana ta zubar da hawayenka a banza, kai sujjada kai kukan ka ga abin da Allah zai ma. Ai ƙara ka je ka wa Allah kuka daga zo kana mutane kuka, kowa ma yana kallon ka yana ma dariya. Amma da aka je ka ja wata dogo sujjada ta awa ɗaya, kai ta kuka a ciki, kaka ce masa komai, kawai kai ta kuka, shi ya sa abin da ya kaka. Kai ta kuka kawai, kai ta kuka, Allah ya ganka a gabansa kana kuka. Ai kai ma ka san ba zai baka ka ɗago a banza ba. Amma kana taya mutane kuka, wani ma dariya zai ma, ba mu za su yi maka, ba su yi ma bakin ciki ba. Ka tafi wajen wanda yana cikin kifi ma bai manta da shi ba.
Da kai da kake duniya, kifi ya haɗiye da fulin ɗin nan, dolphin yake ko, ya haɗiye Annabi Yunus yana cikin hanji, amma ya kira Allah kuma Allah ya jiyo shi. Ana da fi dhulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. In ka duba, in ba annabi ba, ba wanda zai iya hada wannan zikirin. Kisa ba na kowace ɗariƙa ba ne, ba na kowace ƙungiya ba ne. Allah ya kawo Alƙur'ani kuma ya faɗi annabin da yi. A cikin kalma, a cikin jimla ɗaya ka haɗa abu uku. Me na farko? Ya farko ya fara da tauhidi. In ka ce wa Allah la ilaha illa anta, ka fa gama zikiri. A fadalul zikiri la ilaha illallah. Sannan ya ce subhanaka. In ka ce subhanaka, duk wani abin da ya kamata a korewa Allah ka kore da kalmar subhanaka. Ka korewa Allah ɗa, ka korewa Allah mata, ka korewa Allah farko, ka korewa Allah ƙarshe, ka korewa Allah tawaya, ka korewa Allah mutuwa, ka korewa Allah gazawa, ka korewa Allah kasawa. Duk wani abu mara kyau in ka ce subhanallah ka korewa Allah. Sai kuma ka ce to ni kuma ina neman gafara ka, inni kuntu minaz zalimin. To idan ka ce wa Allah inni kuntu minaz zalimin, ka nuna kai ba kowa ba ne, kuma abin da Allah yake so ka yadda kai ba kowa ba ne, shine ko mai kowa mai komai. Kaga ya hada tauhidi da tasbihi da istighfari, ko ya hada hailala da tasbihi da i'tirafu bizzam. Wanda ya gaya wa Allah wannan, shi yasa Allah ya ce walaula annahu kana minal musabbihin. Sai Allah ya kira abin tasbihi. Da ba dan yayi tasbihi ba, da ya zauna a cikin kifin nan har larin alkiyama. Lalabisa fi batnihi ila yawmi basu. Shi ba zai mutu ba, kifin ba zai mutu ba, zai tawo da shi a cikin ruwa har sai an busa ƙaho. To kaga ashe ai ba abin da yafi ka je ka fashewa da Allah kuka a cikin sujjada. Kai da Larabci in baka iya ba, kai da Hausa, kowane yare kai a cikin Allah yana jin ka. Abu Hanifa ya yarda in baka iya roƙon abin da zaka roƙa da Larabci ba a cikin sujjada, ka faɗa da yaren da kake ji. Kowane yare ne. Ce to Allah, bayan na gama subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, to kuma Allah ina da buƙata iri kaza, iri kaza, iri kaza. Ka san ko akwai yadda yake sanin Allah. Wani yana sanin Allah yadda kai bukatarsa ne a biya masa. Wani kuma je gaban Allah baya faɗan buƙatar, sai ya ta yaban Allah, ya ta yi wa Allah kirari. To a cikin kirarin buƙata take biya. Wani kawai ya tashi da ta daga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi azim astaghfirullah wa atubu ilayh, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi azim astaghfirullah wa atubu ilayh. Haka zai ta yi har gari ya waye, bai ce wa Allah komai ba, amma Allah ya san me yake nufi a zuciyarsa. Shi yasa kaga ayin aka je wajen manyan mutane, kafin ka faɗi buƙatar kanka ci, ah, Allah taimaka maka, Allah taimake ka, to shikenan ya gane me ya kawo ka. Malam, wani ya ce mun ba a tara kuɗin aure, da lokaci mutum ya yi Allah zai buɗe masa hanyoyin samu, kuma ya kawo min nassin Alƙur'ani da hadisi. To ana tara kuɗin aure aka ramaka, ana tarawa. Musulunci ya da kai tari, ya da kai ajiya, ya da ka ci bashi ma, har da za a ci bashi ma ya faɗa. Amma abu biyu ne ba a yadda a ci musu bashi ba, da aure da haji. Ba a yadda ka ci bashi ka je haji ba, saboda kada ka dawo ka kasa biyan, ka dinga, oh, ina ma ban je ba. Ko ka ci bashi ka auri mace ka kasa biya, ka ce, oh, ni dai wallahi na yi nadama auren nan, ina ma ban yi ba. To kaga abin da za ka yi daga baya ka zo kana nadama ka kai. Yanzu wasu ƙasashe mutane don su burge sai su ci bashi su dinga biya har ɗan ya girma ya tafi primary school ba gama biyan bashin da aka auri babarsa ba. To me ya zafi? A gani? Ka nemi daidai kai ta kashe gobara. A gani?
Yadda kake ji talaka ne kai, akwai mafota ita ma talakance ita da babanta. In kai sallama kaga gidansu, kaga yanayin su, ce ba matsala, yadda kuke haka nake, kan mu wa juna, kan mu zalunci juna, kan ku kaza, kan ne kaza. Ba za ku iya kayan ɗaki ba, ba zan iya lefe ba. Ba za ku iya kaza ba, ba za na ɗauke muku gara, na ɗauke muku kayan ɗaki, kuma kun ɗauke min kaza, sadaki kaɗai zan bayar. In katifa gare ku, in tabarma gare ku, ku bani ita. In ma ba ku da tabarmar, ku ba masa mu je yadda za mu yi ni da ita. Kaga auren talakan talak da talakan talak. Amma kana talakan talak, ka je ƙofar gida jib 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 an yi fakinta, ka tsaya ka ce wai ai ma sauƙi. Ya ma rigima, ka taro maci ne kai ma ka sani. Amma kowane menene ake cewa? Yauwa. Wai malam, Allah ya taimaka, yaya shubaha take shigowa a kasuwanci, kuma ruwa yaya take? Tab, shubaha ai ba wani abu ne shubaha ba, abinda baka yanke halaccinsa ba a fili, baka yanke haramcinsa ba a fili. Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. To abu ne kai baka tambayi malamai ba, kai kuma baka da tabbas halal ne ko ba halal ba ne. Halal din dama ka san shi, haram din ka san shi, sai wani abu ya zo da fuska biyu, to kafin ka yi sai ka tambayi malamai. Wanda ya ce ya halatta yin shafa akan safa, dan na yi wani malami ya ce iya hufi ake wa. Gaskiya abin da ya faɗa gaskiya ne, kama abin da ka faɗa gaskiya ne. A mazhaban mu ta Malikiya, da lokacin da iya mazhaban Malikiya kaɗai muke karantawa, ni ma na ga mutum ya shafa akan safa san ci ina ka gani. Mu abin da muka karanta a Iziya, muka karanta a Risala, muka karanta a Askari da Aqrabu da Misbahu da Dan Ashiru, na'am, da Lawali, cewa ba a shafa sai akan huffi kaɗai, shi ma huffin da sharaɗi sai ya zama kaza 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 kaza. Yumkinul mashayu bihi, kai ya zamo ya yi harko, rabin abin nan ya fito, zamo mai kauri, ya zama kaza, ya zama kaza, ya zama kaza. To daga baya sai wani malami ya ce mana ba fa za ku gane addini ba fa sai kuma kun yi tsalle ko bayan kun iya mazhaba ku kuma kun shiga wata. Sai ce ku nemi Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid da kuma Subulus Salami, ku je ku karanta waɗannan tafan guda biyu, su kuma za su share muku ƙofa ku san ragowar mazhabobi. Sannan ku nemi kuma Almuguni na Ibn Qudama, shi kuma za ku ga ragowar mazhabobi. To daga nan kanka ya waye, ko baka abu ka san hujjan me yi, dan zai ce mazhaba kaza ta yadda a yi shafa akan safa ne da huffi. Duk mazhabobin sun yadda da huffi, amma wasu mazhabobin sun ƙara da na'alu, wasu sun ƙara da jaurabu. To shine Sheikh Albani, akwai wani malami na kiransa Jamaluddin Al-Qasimi, irin yawon nan da muke yi haka, sai ya je ƙasar Rasha, ya je wata ƙasa mai bala'in sanyi. Ba a zaro takalmi daga cikin ƙafa. In ka zaro takalminka daga cikin ƙafarka, to za ka ɗanɗana kuɗarka. Za ka sai suke yin wani takalmi na wata irin fata mai kauri, sai a zira shi a cikin safa, sai a zira shi a takalmin, sai a ɗaure. To takalmin nan sai wata ba a cire shi ba saboda tsananin sanyi. Sai ya tarar da wasu musulman a yankin ma sun daina ma yin sallah, saboda an ce musu sai an yi alwala, su ko ba su iya alwala ba. Sai ya ce musu, ah, to ga hadisin Turmuzi, masaha Rasulullahi ala jawrabaini wa na'alai. Akwai na alai ne? Ce akwai ziyadan na alai ne mana ruwayan Turmuzi, kuma sahihi ne, bari ma a rubuta muku littafi akai. Sai rubuta musu da Ahkamu Masahi alal jawrabaini wa na'alaini. Da ya rubuta littafin ya kai ƙasar, shikenan sai ware musu wannan matsala kawai. Shikenan duk kowa ya koma shafa akan takalminsa. Kana takalmi kafa ciki sai kai shafa, kana da safa sai kai shafa, kana da takalmi sai kai shafa. Sai shi Albani ya takharijin littafin, yana na Hukumul Masahi alal Jawrabaini wa Na'alaini, dan ƙaramin littafi da ka fi shafi 25 ba, Albani ya tahqiqin sa. To ka ganin ya tattaro ruwayoyi da sauran mazhabobin da su sun yadda a yi shafa akan safa, a yi akan takalmi kafa ciki, a yi kuma akan safa, a kuma yi akan jawrab. Kaga an huta kenan, inda an samu hujja. Dama ai ba mazhaba kake bi ba, hujjar da ta kawo kake bi. Mu muna Malikiya ne, har yanzu mu yan Malikiya ne, Amma muka ga hujja a hadisin manzo Allah, to kuma ba ruwanmu da kuma magana kowa. Amma in ba aya, ba aya ce ƙarara ta ce ai wannan abun ba, ba hadisi ne ƙarara ya zo da shi ba, ijtihadin malamai ne, to ka riƙe naka ijtihadin malamin, mu riƙe namu ijtihadin malamin, domin ijtihadin malamin ka ba zai kori na malamin mu ba, na malamin ba zai kori na malamin ka ba, sai kowa tsaya akan nasa. Abin da yake iya kora ijtihadin malami shine nassi, la ijtihada ma'an nas, ba ijtihadi idan ga magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba magana Annabi ba, to zan saki ta Imam Malik in kama ta Imam Shafi ko ta Abu Hanifa, duk ɗaya ne ai. Sai riƙe tawa ma don fi zama lafiya da mutane. Shi yasa sai ka ga muna nan a malikiyan mu, duk fatoyin mu da ayyukan mu, amma in muka ga wani hadisi kuma wannan kaulin da muke ƙoƙarin kafawa malikiya hujja da shi, ga hadisi karara na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata hadisin kuma ya soke wannan abun, to ba nauyi ba ne a gare mu ce wannan mas'alar, iya ita wannan mas'alar ba ma tare da malikiya akan wannan mas'alar. Kuma ba wanda muka wa laifi ko kawo wani laifi da, amma an ce in bar Maliku in koma wajen Shafi'i, kuma abin da na koma wajen Shafi'in shi ma ijtihadi, shi ma lalibe yake, shi ma Imam Malik lalibe. To kaga ai nan ba za a wata laliban wani ba zai kori na wani ba. Ijtihadi baya warware ijtihadi, nassi shi da yake warware ijtihadi. To in kana da nassi, magana kowa ma ka wurgar, kana da hujja. Ko lahira aka je kace magana Annabi na gani, na wurgar da ta Maliku, to ba zai tambaye ka Maliku ko Shafi ko ba ne ba, ba Annabi za a tambaye ka alaihi salatu wassalam. To kaga ka sha. Ita ce ya halatta yin shafa to shi a lokacin mamakon ruwan sama game da haɗa sallar magarib da isha. Mu ƙofar gidanmu ne kuma a waje muke aiki. Shin ya halatta mu haɗa sallah mu ci gaba da aiki, ko kuma idan mun tashi? Wato dai ba a masallaci kuke sallah ba. Wato akwai sabuwa guda uku da Muhammad Khadari ya faɗa littafinsa Usulul Fiqh. Yace addinin musulunci ya zo da abu uku ne, duka shari'a saka auna ta da abu uku nan. Adamul haraj, babu kunci, wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Taqalilu takalif, karanta nauyi, nauyin da ake dora mana ba mai yawa ba ne. Sai kuma at-tadarruj fi tahkim, saukar da abin kaɗan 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 kaɗan, in wannan ya gagara a koma wannan, in wannan ya gagara a koma wannan. To daga cikin dalilin da yasa ake haɗa sallah saboda kawo mutane sauƙi. Kaga ruwan sama ba fa irin wanda ake mana nan fa a wasu guraren ba irinsa ake ba. Sannan ruwan sama in aka yi shi a kara makalla, komai yana iya faruwa. Akwai wanda na taɓa zuwa na duba shi, ya fito da asuba, an yi ruwa an ɗauke, zai shi masallaci, sai taka siminti, aiko da ya ja shi ya faɗi ya karye a cinya. To da yake mai jiki ne, kafin ya tashi ya daɗe a kwanci. Sai ki ga mace, kaga amfanin bin hadisi da ya ce an yi ruwa sallu fi rihalikum, ala sallu fi rihalikum. Yanzu wani gurin kuma ruwa ne zaka ga ruwa ya zo ya cinye shi, kana takawa burmawa zai. Wani gurin santsi ne, wani gurin taɓo ne, wani gurin rami ne, ruwa ya cike baka gani ba, kana zura ƙafarka. Wasu lokutan wata katanga kuma ruwa ya ci ta da ƙarfi, kawai tana nema abokin mutuwa ne. An sha yi katanga ta danne mutane. Wata ran wani kwano ne iska za ta ɗauko shi ya taho ya zo yanki wani ko ya fille masa kai. Wani abin za ka ga abubuwa ne za su tattaso, abubuwa da yawa a kara makalla. Wata ran wuta ta tsinke ta faɗo cikin ruwa, kaga duk wanda yake gurin ya mutu. To musulunci ba so yake kashe mu haka kawai ba, mi ta mutuwa haka kawai ba, sai ka mana sauƙi. To sai aka ga cewa tunda yanzu da haske, idan kuka yi magariba kuka hada da isha kuka tafi gida, kun ga lokacin duhu na karuwa, kuma ba sai kun fito ba. Wannan in kuna masallaci kenan. In kuma kuna gidajenku ne, ladan ya zama shine a masallaci, to sai ya gaya muku kar ku fito. Kenan kaga abu biyu ne: in kun zo ku haɗa ku tafi, in ba ku zo ba kar ku zo. To yanzu mu ladananmu a cikin kiran sallah, shi yasa Shari'a Commission suna nan suna shirye-shirye na yi wa ladanai bita akan yadda ya kamata su dinga ta'amuli da kiran sallah. Idan ladan ya ga ruwa ya yi ruwa, ya leƙo ya ga gari, to in ya zo wajen Hayya ala sala, sai musanya shi da ala sallu fi rihal, sallu fi rihalikum, ku yi sallah a gidajenku. In ya ga ba za ku gane larabcin ba, ce ya ku jama'a gari, sanarwa daga ladan, kada kowa ya fito masallaci, an yi kiran sallah ne don sha'airul Islam, amma kar ku fito, ku yi sallah ku a gidajenku da iyalanku. Shikenan, dama saƙon kenan. O sauƙi ne na musulunci dama, ko musuluncin muke kuma shi yake sauƙaƙa mana. Sadakan ƙofar gidanku ne, nan ne masallacin, kowa ya sallah, ai ba ku kaɗai kuke sallah ba, ku ciki za ku shiga. Amma idan nan ne cikin masallaci ne gurin zaman ka, to me amfanin jami'i? Dama masallacin nan ne gurin zaman ku, in ma kun yi sallah a nan za ku zauna, in ma ba ku ba a nan za ku zauna, sai ku jira isha kawai, tunda ba wani guri za ku tafi ba. Hatsarin da ake gudu ku ba kwa da shi, ku tafi ku gamu da hatsari, ku dawo ku gamu da hatsari, shi ake gudu. To kuma ku ba inda za ku, illar da ta sa za a yi jam'in ku ba kwa ciki, kaga sai ku jira a isha ta yi, ba wani gaggawa da za ku yi. In ba ka ba sallah za a zauna a ta hira har lokacin yayi. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.